Proud my son is playing football in Europe. He's enjoying his success. But as his mother, I can see there's something he misses. This is his new home, but something is missing. I know what it is. He misses home, especially my cooking. So I brought improved meaty flavored Royco cubes all the way from Nigeria.
So this is where the meaty aroma is coming from.
I miss you so much, Mama. It's even meatier than I remembered.
Abi, no be so?
Royco, the great taste of home, now with an improved meaty flavor.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri na Akushi da Rufi daga nan tasha Arewa 24. Yau za ku ga na tara muku yara kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 27 ga watan Mayu na kowace shekara, musamman don karrama yara da nuna mahimmancinsu a cikin al'umma. Arewa 24 mu ma ba a bar mu a baya ba, mun ware wannan rana mun kawo muku shiri na musamman don karrama yara da nuna mahimmancinsu a cikin al'umma. Ni Binta Shehu Shayi da tare da su
Zulaihat Umar Sa'id.
To.
Bilkisu Umar Sa'id.
Fatima Nura Ahmad.
Za mu gabatar muku da wannan shiri a wannan rana. Amma ba da su duka za mu fara ba, za mu fara da Fatima, ragowar kuje sai na kira muku. Jama'a, ga mu da yara, ko in ce Fatima, za mu gabatar muku da wannan shiri. Fatima, Wace makaranta kike yi?
Na'am? Al'amin.
Ajinki nawa?
6.
Aji 6 primary?
Eh.
Gaskiya. Kina ƙoƙari dai ko?
Eh, ina yi sosai.
Masha Allah. To kina taya mama ku aiki a gida?
Eh, ina taya ta.
Kamar su me kike yi?
Shara, wanke-wanke, ina yi wa ƙanwata wanka, ina shirya ta.
A'a, kina ninninke kaya ko?
Eh.
Kina haɗa kayan wanki?
Eh, ina mata wanki.
A'a, ƙanwarki ko?
Mm.
To girki fa me kike yi a kicin?
Ina yin shinkafa.
Fara?
Eh.
To sai miya kuma sai mama ta yi?
Indai suna azumi. A'a, ina yi ita ma miyar.
Kina yin miya?
Eh.
Kin yi ƙoƙari amma. To sai me? Kina dafa su indomi, su taliya?
Eh, ina dafawa.
Kina suya ƙwai?
Eh, ina soya ƙwai.
Ah, lallai kin yi, amma ba kya su dambu.
Ba na yi.
Daga haka sai kiga kin yi, to yanzu zan koya miki wani abu, sandwich. Kin san shi?
Eh.
To yanzu me kika gani? Me da me wannan, gaya mun su.
Ga biredi, ga kifin gwangwani, ga soyayyen ƙwai, ga salad, ga albasa, ga green pepper, ga tumatir, ga cucumber.
Ga mayonnaise, Gaskiya ne. To kin ga da su za mu haɗa wannan. Yanzu miƙo min wayannan tray ɗin da chopping board, ga su nan.
Ta. Yes.
Yawwa Fatima. Sai ki ɗauko min wannan ɗan bowl ɗin. Kin ga yanzu in kika koya, har cokula. In kika koya ba sai kin damu mama ba ko tana bacci. Kina kallo ko?
Eh.
Yawwa. Daidai daidai za ki saka.
Ta.
Kina zuwa sai ki je ki gwada musu ko?
Eh.
Ko wuƙaƙen nan kuwa?
A'a.
A'a, wanda na ce ki ɗauko a yanka? Na yanka sai ki gani ke ma ki yanka. To, kin gani? Ke kuma sai ki ɗauko wani yankan ki yanka shi a haka. Kin gani? Yawwa. Miƙo farantin tray ɗin. Jama'a, mun kammala wannan sandwich namu na shirin yara da Arewa 24 ta tanada a cikin shirin Akushi da Rufi, wanda aka karrama yara ta ranar yara ta duniya. To, ɗauko ki juye shi. To, wannan dai ɗan ƙanƙanin abu kin ga Fatima. Ga shi ɗan ƙanƙani ne, amma kin ga ga ƙwai a ciki ko?
Eh.
Ga vegetables, kowa ya san mahimmancin ƙwai. Ga kifi wanda duk aka je asibiti aka kai yara za a ce a ba su ƙwai, a ba su kifi, a ba su madara, a ba su ganye. Har a ce wai a mutsutsuka ugu a ba su saboda su sha su samu jini a jiki. To kin ga ga biredi, ga tumatir yana da matuƙar mahimmanci saboda haka ɗan ƙanƙani da shi ga shi ya ƙunshi balanced diet. Saboda haka yanzu mun kammala, sai ki ɗauka ki je ki sa masa laida saboda kin san aka bar bread a waje haka Yawwa, zai bushe kuma ba zai daɗin ci ba.
zai bushe.
Ki sa laida, ki sa a fridge, sai ki turo min
Bilkisu.
Bilkisu. Jama'a, kafin ta kira min Bilkisu, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Kasance tare da wannan shiri na karrama yara ta ranar duniya a cikin Akushi da Rufi a tasha Arewa 24.
I'm so proud my son is playing football in Europe. He's enjoying his success. But as his mother, I can see there's something he misses. This is his new home, but something is missing. I know what it is. He misses home, especially my cooking. So I brought improved meaty flavored Royco cubes all the way from Nigeria.
So this is where the meaty aroma is coming from.
I miss you so much, Mama. It's even meatier than I remembered.
Abi, no be so?
Royco, the great taste of home, now with an improved meaty
Jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda na gaya muku, yau rana ce ta yara, ranar karrama su da nuna mahimmancinsu a cikin al'umma. Mun gama da Fatima, yanzu za mu yi da Bilkisu a inda za mu haɗa muku zoɓo rodo. Tunda mun yi sandwich, to za a ci shi da ɗan zoɓo rodo. Bilkisu, kin san zoɓo rodo?
Eh.
To meye wannan, gaya min?
Ga cucumber, ga lemun tsami, ga citta, ga kanumfari, ga soɓo rodo, ga suga.
A'a, to da su za mu haɗa zoɓo rodo. Kin san ana haɗa zoɓo rodo da su?
A'a, ban san ana haɗawa da lemun tsami ba.
Amma kin san ana haɗa da kanumfari ko?
Eh.
To.
Wannan cittar fa ko busasshiya kika san ana haɗa da ita?
Eh, da busasshiya na sani.
To wannan ma ana haɗa da ita kuma ba za a fere ba. Saboda bayanta yana da amfani.
Me za a yi da baya?
A haka aka wanke sai a daka ko kuma a fere shi haka a tafasa. Kina aiki dai a gida ko?
Eh.
Me kike dafawa?
Ina dafa ruwan tea, ina dafa indomie kuma ina dafa taliya.
A to an zo gurin. A wace makaranta kike, Bilkisu?
Federal Staff School.
A ina take wannan makarantar?
A Kaduna.
A'a, da kyau. Ajin ki nawa to?
4.
Gaskiya kin ƙoƙarta, aji 4 kina dafa taliya fara ko kuma jollof ko kuma da miya?
Fara.
Gaskiya to yanzu sauran kimiyya za ki koya ko?
Eh.
To tunda kina dafa ruwan tea, to kin ga shi ma wannan zoɓo rodo dafa shi ake yi. Kin gane ni?
Eh.
Shi ma za ki iya dafa kenan. Bambancinsa da ruwan tea ƙalilan ne. Dan ana yin shayin ma zoɓo rodo. Ba ki sani ba?
Ban sani ba.
A to ana yin shayin zoɓo rodo. In aka dafa shi sai a sha shi haka a tsillima zoɓo rodon amma kaɗan. Kin gane?
Eh.
Kamar na zogale da ake yi. Kin gane?
Eh.
To yanzu kin ga na dafa shi, na ɗauraye wannan zoɓo rodo na, na daka wannan, na daka wannan, na yanka wannan bayan na wanke shi, na matsa na jefa a ciki.
Ana jefa har da baya?
A'a, ana jefawa. Masu kallon mu, ana jefa saka ɓawon wannan lemon tsami saboda yana da matuƙar amfani a jikin ɗan adam. Zai yi ɗan ɗaci-ɗaci amma kaɗan ne, ba ɗaci ne can ba, kuma yana da amfani a jikin ɗan adam. Musamman abin da ya sa muka shirya muku wannan shiri don karrama yara, saboda yara suna da wasa da ruwa kuma yara ma'abota mura ne, domin ko an hana su ma'amala da sanyi za su faki ido su yi wannan ma'amala, ko in suka tafi makaranta za su samu su sha abu mai sanyi ko ice cream ko wani abu, ko kuma a gida su faki ido su je su buɗe shawa ko wani abu a kansu, musamman yanzu lokacin zafin nan. To shi kansa zoɓo rodon nan yana da vitamin C, yana maganin mura. Sannan ita ma jinja kin ce da busasshiya kika san ana yi ko?
Eh.
To wannan ɗanyen busasshiyar ce, ita ma tana taka rawa matuƙa akan maganin sanyi da mura. Ga kanumfari shi ma yaji yajinsa yana maganin mura. Kin san kanumfari ko?
Eh.
Yawwa, ga lemon tsami uwa uba, shi wanda shi kaɗai ma aka matsa shi aka ɗiga masa 'yar zuma za su yi ta fitar da majina. Ga kuma cucumber tana sa ƙanshi a ciki ko?
Eh.
Bayan ƙanshi kuma tana da amfani sosai. Kin san ana haɗa wani abu da shi bayan zoɓo rodo ko?
A'a.
A'a, tuno mana. Tunda kina shiga kicin yanzu in za a ci Yawwa, ana haɗa salad da shi.
Salad.
To kin ga a gurin salad ba lallai ƙanshinsa ya fita akan zoɓo rodo ba. Kin gane? To yana da matuƙar amfani, yana rage maiƙon jiki. Kin gane ko?
Mm.
Yana gyara jiki, yana dai amfani a jikin mutum. Saboda haka yanzu na wanke wannan, na jajjaga wannan, na daka wannan, na matsa wannan, na haɗa haɓɓawon, na haɗa na dafa. Kin gane ko?
Eh.
To yanzu sai ki ɗauko sai mu haɗa. Ɗauko min dafaffen. Masu kallon mu, wannan zoɓo rodo abu ne mai sauƙi wanda yake da amfani ga yaro da babba. Kin kwa kula baki taɓa nan ɗin ba ko?
Mm.
Saboda me?
Saboda kar in ƙone.
To masu kallon mu, ga zoɓo rodon mu mun wanke shi, wa'annan kaya su muka sa muka dafa a ciki. Yanzu ɗauko mun bowl ɗin da za mu tace da rariya. Yawwa. Yawwa, to ɗauko ludayin da za mu juya. To riƙe shi a haka kake ajiye shi a ƙasa. To kin gani? Ga shi nan sai a tace shi. Kin ga kamar ruwan tea. In kin saka su citta su kanumfari, shi ma sai kin tace ko?
Eh.
To, ruwa ya tsiyayu an gama. To amma Ɗauko min abin da zan ajiye rariyar. Yawwa, to ɗauko min roba a nan gurin. Kin gani abin da nake gaya miki? Kin ga lemon tsami, masu kallon mu, ga lemon tsamin an matse shi, an ajiye shi. Ga cittanmu yanda muka yanyanka ta muka ajiye ta, ga kuma kanumfarinmu. Saboda haka kin gani duk abin da na gaya miki, wa'annan ga su nan a ciki. An saka an dafa su tare saboda ɓawon lemon tsamin yana da amfani shi ma a cikin jiki. Kin gani? Saboda haka in kin matse lemon tsami za ki dafa zoɓo rodo, sai ki jefa shi a ciki gaba ɗaya. Kin gane?
Eh.
To, kin san idan aka dafa zoɓo rodo haka, to yana zama irin mai kaurin nan. Kin gane?
Eh.
Kuma shi kansa yana da tsami. Ga lemon tsami, kin ga tsamin zai yawa.
Eh.
Ga shi yayi kauri da yawa. Saboda haka sai mun buƙaci mun ɗan ƙara masa ruwa. Amma ba ruwan zafi ba. Za a iya ƙara masa mai sanyi, za a iya ƙara masa ruwa haka. Ko da ba mai sanyi ba ne, tunda in an gama za a sa shi a na'ura yayi sanyi. Yanzu miƙo min ruwa. To yanzu yanda zaki naki, kin ga kin raba shi haka? To za ki raba shi sai ki yanyanka shi. Kin gane?
Eh.
Ni kuma zan yi wani. Yawwa. To masu kallon mu, ga kokomban mu mun saka a ciki. Yanzu Fatima, kin gane wannan zoɓo rodon?
Eh.
To, abin da nake so da ke, in kin gane zan gani, gaya min yadda aka haɗa wannan zoɓo rodon.
In an dafa zoɓo rodo.
To, haka kawai za a ɗauki zoɓo rodo a zuba shi a tukunya a dafa?
A'a.
To ya za a yi masa?
Sai an sa ruwa da citta.
A'a, sai an ɗauraye shi dai ko?
Eh.
Saboda akwai ƙura a jiki ko? To sai a yi masa yaya?
Sai a yanka lemun tsami a ɗauraye, sai a matsa, sai a jefa abin lemun tsamin, sai a sa, a yanka citta, sai kanumfari, a ɗauraye a sa.
Yawwa. Yawwa, to sai a tafasa ko?
Eh.
To in an tafasa sai a yi yaya?
Sai a juye. In an juye sai a sarka da ruwan.
Ba za a tace ba, haka kawai za a yi?
Sai a tace, in an tace sai a juye a sarka da ruwan sanyi.
Yawwa, ko ruwa haka ko?
Eh.
To in an sirka sai a sha haka?
A'a, sai a yanka kokumba a sa siga.
To sai a saka sukari ko?
Eh, a juya.
Yawwa, sai a ɗanɗana in yayi ko?
Eh, in bai yi ba a ƙara wani abu.
Yawwa, sai kuma a yanka kokomba a zuba ko?
Eh.
To in an zuba sai a yi masa me?
Sai a sa, a'a, sai a sa a firij, in yayi sanyi sai a zo a sha.
Yawwa, ba fa sanyi ƙarara ba ku yara. In kuna shan mai sanyi mura tana nan za ta kama ku. Ɗan saffa saffa saboda gumi ko zafi lokacin zafi. To, masu kallon mu, ga inda muka haɗa zoɓo rodon mu. Bilkisu ta yi fikin, ta faɗa mana, ta yi ƙoƙari yanda za a haɗa zoɓo rodo. Yanzu da za a daure gobe a ba Bilkisu kayan zoɓo rodo ta gwada zoɓo rodon nan ta yi, to.
Wannan abu ya zauna a ƙwaƙwalwar Bilkisu har abada ba za ta manta shi ba. To illanmu idan yaro ya ga abu yana da zil ɗin ya yi, sai a bagarar da shi, ko a ce ba zai ba, ko a ce wuta, ko a ce bai isa yi ba. Sai kuma ya zama ƙato, sai a ce kuma a lokacin ake so, a lokacin zai koya. To ba haka ake ba. Ya kamata yara tun suna kamar waɗannan lemo dai da jinja da zoɓo rodo da na kanumfari da na zogale da na lemo da na lemon tsami, ya kamata a ce kamar wannan yarinyar an koya mata, mama kina kwance za ta haɗa in baƙi yayi, za ta haɗa babanta, za ta haɗa miki, za ta haɗa wa 'yan uwanta, ta sa a firij, aikin ta kenan, ta yi ta sa a firij in za a tafi makaranta ko za a sha a gida. Yanzu za mu tafi hutun takaitaccen lokaci kafin mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya a yau ranar mu ta yara ta karrama su a cikin al'umma.
Flight 252 from Lagos has just landed.
I'm so proud my son is playing football in Europe. He's enjoying his success. But as his mother, I can see there's something he misses. This is his new home, but something is missing. I know what it is. He misses home, especially my cooking. So I brought improved meaty flavored Royco cubes all the way from Nigeria.
So this is where the meaty aroma is coming from.
I miss you so much, Mama. It's even meatier than I remembered.
Abi, no be so?
Royco, the great taste of home, now with an improved meaty flavor.
Jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda na gaya muku, yau wannan shiri ya karrama yara ne, inda muka yi da Fatima, muka yi da Bilkisu, yanzu kuma za mu yi da wannan 'yar ficika. Ni Binta Shehu Shayi tare da za mu gabatar muku da custard. Za a dama mata custard ta zunduma ko? Wace makaranta kika yi? A ina wannan makarantar take? Kaduna State? Ajinki nawa? Primary ko nursery? To, kina yin girki kuwa? Ba kya girki ko? Kar ki je ki ta adi a kicin. To yanzu masu kallon mu, ba tare da bata lokaci ba, Zulaihat za ta miƙo min bowl ɗin da zan dama custard ɗina, don wannan ba wani aiki za ta yi ba, ni zan hidimata. Zulaihat, miƙo min bowl ɗin. Ki riƙo da kyau, kar ki fasa. To, sai ki ɗauko ruwa. Masu kallon mu, ruwanmu na ɗan mayar ya ɗan daɗa zafi. Kun san duk irin waɗannan abubuwan sai an sa musu ruwa mai zafi. Wannan dai custard ɗinmu ne, amma kin san wannan? Menene wannan? Shazumamu. Wannan siga ne, wannan fa? A wannan madara ce, ta san su. To, yanzu za mu haɗa muku custard ɗinmu. To masu kallon mu, abinmu dai mun dama shi. Zulaihat, kin gani? To, yanzu ɗan matsa, ga ruwan zafi nan. Zulaiha, yi a hankali fa nan da wuta, ruwan zafi ne. Kina bani labarin ayyukan da kike a gida. In an ci abinci kina gyaran tebul ko tabarmar da aka shimfiɗa aka ci? To sai ki ɗauke plates ɗin, ki kai su ina? Kicin? Amma dai ba za ki ce min kina wankewa ba.
Ɗauraya kawai nake yi, ban wanki.
A ɗauraya? To kina ɗauraye su su fita ko? Ba dai tsoma kike kina fitarwa ba. To ni wannan in na ce ma ki kalla, ai ba yi za ki je ki ba. Da sai in ce bari ki ga yanda ake in ɗauke miki abu daga kusa da ni ko? To in kika ɗauke sai ki je ki ɗauraya, in an saɓa sai ki ɗauraye ko? To sai kuma me kike? Ba kya arranging inda ake saka, ba kya gyara inda ake saka takalma?
Jama'a, yanzu custard ɗinmu mun gama haɗa shi, za mu zuzzuba shi kuma kowa ya zo ya faɗi abin da ya ji. Zulaihat, miƙo min kofunan ko? Bari in ɗauke ruwan zafin. Yawwa, to miƙo ragowa ɗayan. To ɗauko ludayin da za a zuba. Yawwa, to ungo wannan, fita da shi. Wannan dai yanzu dai ga custard ɗinmu mun gama zubawa, saura siga da za mu zuba sai mu kikkira su. Ga wannan, a sa da wannan ko? Sai a kikkira su su zo su shashsha. Yawwa, to. To, masu kallon mu, mun gama da wannan. Za mu kirawo Fatima ta taho mana da sandwich ɗin da muka yi, mu kirawo Bilkisu. To yanzu masu kallon mu, ga custard ɗinmu muna juyawa. Fatima da Bilkisu kowa ya kawo abin da ya yi. Yanzu zan kau da waɗannan kaya, in sa musu kowa ya taɓa ya ji menene ya ji a ciki kuma da wanne ya kamata. Fatima, ɗauki. Ga naki Bilkisu. Ga shi dai yanda abu dai. Masu kallon mu, ga abubuwanmu dai, sandwich, zoɓo rodo da custard mun hattama. Fatima, ɗauko sosa ki ɗebi naki. Yawwa, to. Ya rage min Bilkisu da Zulaiha. To, bismillah, kowa ya ɗanɗana nasa. Kowa ya ci nasa. Masu kallon mu, kamar yadda na gaya muku, sandwich ana iya cinsa da sanyi, ana iya cinsa da ɗumi, da abu mai ɗumi. In da sanyi kake so, kamar da rana kenan, ko haka don nishaɗantarwa, za ka sha shi da abu mai sanyi kamar zoɓo rodo ko jinja ko dai wani abu na nau'in lemuka. Idan kuma da safe za ka sha shi, to za ka sha shi da abu mai ɗumi saboda ya warware maka hanji. Saboda haka ga shi nan dai yanzu mun haɗa shi, ga zoɓonmu, ga abin nan, abu ne mai gina jiki. Shi custard akwai ƙwai a ciki, akwai madara a ciki. Sannan shi kuma zoɓo rodo akwai dama shi zoɓo rodon kansa vegetables ne. Mu kowa ya san amfanin vegetables. Masu kallon mu, ko yaro ka kai asibiti za a ce ka ba shi abu mai gina jiki,
Ni ma haka ai shi ya hana ni magana.
Zulaiha, ya baki ci naki ba?
Ya yi santi da yawa gaskiya.
Kai. To cinye, ina da wani a fridge zan baki, zan ba kuma wanda za ku kai makaranta. Kin ji ko? To iyaye, wannan dai ƙalubale ne a gurinmu. Domin yarinya ƙanƙanuwa ta ci ta ji daɗi, ta san almajiri bai kai ta jin daɗi ba, tana tunanin za ta rage ta kai masa a ƙofar gida. Ya kamata 'ya'yan almajirai, tunda an bazo mana su, su ma 'ya'ya ne kamar 'ya'yanmu. Ba za su so su wayi gari su gansu a irin wannan rayuwar ba. Saboda haka a dinga in ka haɗa ma 'ya'yanka, to sai ka tuna da akwai almajirai ko marasa shi ba almajirai ba, waɗanda ba su da hanyar da za su ci wannan abu. To ko ƙwaya huɗu ko biyar ko uku sai ka saka ka naɗe, ka tura yaron nan da ka bawa. To kuna ta ci, kuna ta ci, ba magana. Zan ba ku wani ku kai wa ƙawayenku. Ke kuma Zulaiha zan ba ki ki kai wa almajirin da kika ce za ki kai wa.
Mun gode da wannan abincin da kika yi mana, mu ma muna da wata kyauta da za mu ba ki.
Au! Yau! To, yau ranar yara ce ta duk duniya. Muna fata Allah ya shirya mana yaranmu, ya sa su a tafarkin da ya kamata na shari'a, ya ɗaukaka su, ya raba mu da su lafiya, ya raba su da duniya lafiya. Duka duka nan aka kawo ƙarshen wannan shiri na musamman na ranar yara ta duniya.